Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 54. Momi ta mai da kai suka ci gaba da maganar da suke yi, amma shi hankalinsa ya ji ya kasu gida biyu. Suna kammala maganar ya fice daga ɓangaren, ya nufi ɓangaren Gwaggo. Bai same ta a ɗakin ba, amma yana jiyo muryarta daga can ciki tana faɗin, "Mun dai shiga uku ni Hauwa, tunda wannan masifa ya faru da ita, ya janyo mata wannan lalura. Da ai ta ce ba haka take yi ba Nasirin. Maza ɗauki kwalin maganin aje a siyo. Kin ga yadda jikinta ke rawa ma? Sannu Najmatu, Allah ya baki lafiya." Fitowar Nasirin riƙe da kwalin maganin ya sanya Edi Duku sake binta da ido. Sai kawai ya tsinci kansa da kutsa kai cikin korido ɗin shiga ɗakin Inna Mairo. Kamar daga sama Gwaggo ta gansa tsaye a kansu yana faɗin, "Lafiya Gwaggo, na shigo na ga ban ganki a falo ba? Sai jiyo muryarki na yi kamar kina faɗa? Me ke faruwa ne wai?" Gwaggo cike da narke fuska, alamun tsantsan tausayin Najima ya yi wa zuciyarta yawa ta ce, "Ka ganta nan, ciwon mara ne ya tunnuƙe ta, tunda wancan ƙandarar ta fyaɗe aka afka mata, shine idan za ta yi jini sai an shiga uku." Ta ƙare magana da nuna masa Najima da ta yi lamo a gado tana kuka cikin ƙaramin sauti. Gabaki ɗaya ta fara fita hayyacinta, saboda ji take yi kamar ma azabar ta fi wancan karon. Tana sanye da rigar bacci mara nauyi ne a jikinta, mai bishop ɗin wuya. Ya yi wani irin kafe ta da manyan idanuwansa. Yana kallon yadda ta riƙe ƙasan mararta tana kuka. Babu ma alamar ta san da shigowarsa cikin ɗakin. Da alama ta kanta kawai take. Wani irin saurin ɗauke idanuwansa ya yi sanda ta saki wani marayan kuka. Tana murginawa zuwa rigingine. Ƙirjinta da tuni ta cire bra sakamakon nauyin da suka yi mata. Su ne suka bayyana a jikin lafiyayyar rigar baccin da ta bi jikin nata. Wani irin abu ya ji ya tsirga masa har tsakar kwanyarsa. Ya juya da sauri domin barin ɗakin yana faɗin, "Allah ya kyauta Gwaggo." Daga haka ya fice, yana jin wani irin masifar haushin kansa, tare da takaicin mai ma ya kaisa shiga ɗakin ne wai. Ya wani sake lumshe idanuwansa, abin da ya gani na sake haskawa cikin idanuwansa. Kamar yadda sassanyen sautin kukanta ke masa amsa kuwa. Maimakon ya fice zuwa side ɗinsa, sai ya samu kansa da zama domin jiran fitowar Gwaggo. Yana nan zaune sai ga Momi ta shigo ita ma. Ta yi masa duba ɗaya, tana tambayar ina Gwaggo. Da hannu ya yi mata nuni da hanyar bedroom ɗin. Ta wuce sa tana mamakin mai kuma ya faru, da ya sake ɗinke fuska haka babu kyawun gani. Ta samu Najima zaune, ta kwantar da kanta a jikin Gwaggo, tana kukan azaban ciwon da ya ishe ta. Ta dinga mata sannu har zuwa time ɗin da Nasirin ta shigo riƙe da maganin da suka je ita da Adamu suka siyo. Sai da Nasirin ta ɗebo wa Najima abinci, Momi ta lallaɓa ta ta ci, sannan aka ba ta maganin ta sha ta kwanta. Sai dukkaninsu suka fito suna fatan ta samu sauƙi, sanda bacci zai ɗauke ta. Ko da za ta tashi sai ta tashi garas idan Allah ya yarda. Adnanu Dukku yana nan tare da Gwaggo a falonta har ƙarfe 10:30 na dare. Ya miƙe kenan domin yin sallama da Gwaggo ya wuce ɓangarensa. Najima ta fito zuwa falon domin isa kicin ta ɗauko ruwa. Sam ba ta yi zato ko tsammanin ganinsa ba. Ita ma ƙishi ya tada ta a baccin galabaitar da ya ɗauke ta bayan ta sha magani. Cikin ikon Allah kuma tana tashi ta ji ciwon ya faɗa mata. Shine ta iso toilet ta kintsa kanta, ta fito domin ɗauko table water ta kawo ɗaki. Da wani irin sauri ta juya domin komawa ɗaki, saboda rigar baccin da ke jikinta ba za ta iya gilma shi ta wuce zuwa kicin a haka ba. Sai dai bata san ta makara ba, domin waɗannan kaifafan idanuwan nasa sun sauka a kanta. Dab da za ta shige ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Hai, zo nan." Ta ja birki tana jin tamkar ta nutse a inda take. Domin ta san zuwa yanzu Gwaggo ta gama gane ita ce ta fito, za ta juya ya kirawo ta. Sai ta dubi kanta tana sake jin takaicin yadda za ta iso falon ya ganta a haka, ba tare da ta ɗauro zani akan shigarta ba. Cikin wani irin sanyin murya ta furta, "Zan ɗauko hijab please." Daga haka ta ƙarasa shigewa ta nufi ɗakinta ta zuro hijab ɗin ta fito. Har lokacin yana tsaye bai bar ɗakin ba. Ta ɗauke kai daga duban ɓangaren da yake tsaye tana mai da idanuwanta kan Gwaggo da ke tambayar ta jikinta. Cikin siririyar muryar ta ce, "Gwaggo, na ji sauƙi, babu ciwon yanzu sai kaɗan kaɗan." Gwaggo cike da kulawa ta ce, "Allah ya baki lafiya.
Amma jinin ai ya fara zuwa ko? Wani bagan kunya ya rufe Najima. Sai ta yi saurin yin gaba tana faɗin, "Kishi nake ji, Gwaggo. Dama ruwa zan ɗauko mara sanyi a kicin." Daga haka ta wuce da sassarfa zuwa hanyar korido ɗin shiga kicin ɗin. Adnan Dukku ya bi bayanta da kallo. Yana jin wani abu na sake kama zuciyarsa. Ya ɗan lumshe idanuwansa tare da buɗe su akan Gwaggo ya ce, "Gwaggo, good night." Daga haka ya fito daga ɓangaren, ya nufi nasa. Yana ji zuciyarsa na tuhumarsa akan yanayin da bai san ta ya zai fassara shi ba. Najima ko sanda ta fito bata same shi a falon ba. Har wani ajiyar zuciya ta sauke tana duban Gwaggo ta ce, "Gwaggo, sai da safe. Ina so in tashi da wuri saboda shirin tafiya." Gwaggo ta jinjina kai tana miƙewa tsaye ta ce, "Najima, yau na yi rawar gani tunda na kai 11 saura ban kwanta ba. Muna ta hira da Adnanu ne, irin hirar da muka jima ba mu yi ba." Najima ta jinjina kai tana sake yi wa Gwaggo sai da safe ta shige zuwa ciki. Washe gari ƙarfe 9 Najima ta kammala suyan samosa da za ta wuce wa Sulba da shi. Ta gyara ko'ina tare da yin fakejin ɗinsa a mazubi mai kyau. Bayan ya huce, tana komawa ɗaki wanka ta yau ta shirya cikin wani dark brown ɗin abaya ɗan Dubai mai mugun kyau. An yi ma abayar ado da golden color ne da ya sake ƙawata kyawun rigar matuƙa. Sosai ya zauna mata a jiki, tamkar dai ita aka halicci rigar, saboda yadda ya dace da structure ɗin jikinta. Daga ciki akwai igiya a jikin rigar da ta ɗaure shi ta baya. Hakan sai ya baiwa rigar damar kama ta daga sama tare da fidda tsayuwar ƙirjinta da ke cike da dukiyar Fulani. Shape ɗin rigar ya fita sosai tare da fiddo kyawunsa matuƙa a jikinta. Duk yadda ta motsa sassanyen ƙamshin turarenta ke tashi a jikinta. Bata yi rolling belt ɗin ba saboda fita za ta yi zaman karyawa. Sai ta sake gyara gashinta da ke a tsefe babu kitso. Ta ɗaure da babban band a tsakiyar kanta. Black beauty face ɗinta da ya bayyana. Ɗan ƙaramin bakinta kawai ta goga lip gloss mai taushi. Sai idanuwanta da ta zizara wa baƙin kwalli. Ta ɗauki wayarta da ke ringing ta kai kunne bayan ta yi receiving call ɗin domin kiran daga Luba ne. Ta fara takowa domin fitowa zuwa falo. Saboda yin kalacin safen da sam bata sami yinsa da wuri ba saboda suyan da ta tsaya yi. Hankalinta na kan wayar da suke yi da Luba. Har ta shigo cikin falon Gwaggo ta nufi wajen zaman cin abincin. Tana sanye kafanta akan lallausar kafet ɗin da ke shimfiɗe a wajen. Hancinta ya fara shaƙo mata ƙamshin Creed Aventus. Ta yi saurin duban wajen da ƙamshin ya fi yawa. Idanuwanta suka sauka a kansa. Daidai shi ma ya ɗago yana shirin dubanta. Ta janye idanuwanta da sauri tana faɗin, "Luba, zan kira ki idan za mu fito. Yanzu karin safe zan yi in ƙarasa shiryawa. Ki ce da Hanne gani nan tafe ta shirya min shashshaka mai rai da motsi." Daga haka ta kashe wayar, fuska tana sake turɓunewa cikin zallar rashin walwala ko ƙanƙani. Duk yadda take ji zuciyarta na bugu, haka ta daure bata yi yunƙurin juyawa ta bar wajen don ta gansa ba. Domin ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta nuna masa tana jin tsoronsa ba. Cikin sanyin murya ba tare ta sake duban inda yake ba, ta furta, "Ina kwana, yayi Edi?" Bata ji ya amsa ba kamar koyaushe. Ita ma bata damu ba ta sake ɗaga taku. Ta isa wajen da aka shirya kulolin abincin. Plate ta ɗauka ta zuba soyayyar dankali da egg. Ta ɗau cup ta zuba kunun tsamiya domin ta fi son sa akan tea. Tana shirin tashi domin bashi waje tunda shi tuni ya ma kusa kammala cin abincin nasa. Sai ta jiyo muryarsa a dake yana faɗin, "Ke." Ta dago ta dube sa tana sake turmuɗe fuska ta ce, "Ni wai?" Edi Dukku ya sake haɗe fuska yana aika mata wani matsiyacin kallo ya ce, "Ni kike tambaya? Ku 'yan ƙauye ba ku da manners ko? A haka za ki tafi ƙauyen da wannan shigan saboda ba ki da hankali ko me?" Najima tsananin mamakin tambayarsa da kuma takaicin yadda ya raina 'yan ƙauye ya sanya ta ɗago manyan fararen idanuwanta ta aza a kansa. Cikin raunin murya ta bashi amsa da cewa, "Shigar abaya ce fa yayin Nasirini, ba a zuwa ƙauye da shi ne?" Edi Dukku da tsananin takaici ya rufe sa, bai san lokacin da ya daka mata wata uwar tsawa yana faɗin, "Are you nonsense? Ina tambayar ki kina tambaya ta? Ba ki da kunya bare nutsuwa ko? To ki fita da wannan shigar ki gani idan ban ɓalla ki ba, idiot kawai."
Ya ƙare maganar yana sake kallon yadda rigar ya yi masifar fiddo kyawun surarta, musamman ƙirjinta da ya tumbatsa yake fuskar hankalinsa. Najima ta miƙe tana ji tamkar ta saki ihu don tsananin tsanan halayyarsa. Ta yi taku biyu ta sake jiyo muryarsa a dake yana faɗin, "You make sure kin sauya wannan shigar, idiot." Najima hawaye suka cika idanuwanta. Ta bar wajen da sauri tana jin tasirin matsiyacin kallon da ya biyo bayanta da shi. Bata tsaya a ko'ina ba sai ɗakin Inna Mairo. Ta ajiye plate da cup ɗin kunun bisa sofa tana nufan wajen miro ta tsaya. Daga ƙasa har sama ta ƙarewa shigar ta kallo. Amma sam bata ga aibu a cikin shigar ba. Illa ma kyawun da ta yi da take hangowa. Har cikin zuciyarta tana tsananin son shigar a baya. Musamman wannan da bata taɓa sanya ta ba. Kuma tun jiya ta ware ta da niyyar sakawa a yau ɗin. To dan me zai ce ta sauya shiga tamkar wacce ta yi shigan banza? Ta tambayi kanta, wani sashi na zuciyarta na ziga ta akan ta yi biris da shi. Ai ba lale ba ne idan ta tashi tafiyar su haɗu a waje. Ai ba lallai ba ne idan ta tashi tafiyar su haɗu a waje. Har ta biya zuciyar ta mai ziga ta, sai kuma wani ɓangaren ya bata shawarar sauya shigar. Ko babu komai, shi ɗin matsayin yaya yake a gunta, wanda bai kamata a ce ta ƙi jin maganarsa ba. Ta kwaɓe a bayar ta ɗauko ta straight gown ta saka na atamfar wooden red and milk. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai, kamar yadda rigar ta zauna mata tare da fidda baiwar cikar halittarta. Ɗan kwalin kayan ta ɗaura bayan ta sauya salon fakin ɗin gashinta, ta maida shi baya. Ta kafa ɗaurin ture ka gatsiya da shi kaɗai ne ya fi mata sauƙin murzawa ba tare da hayaniya ba. Turarenta ta ɗauka ta fesa a kan kayan. Tana jin sassanyen ƙamshinsa na yi mata daɗi a hanci. Ta ajiye kwalbar turaren tana sake duban kanta a jikin madubin. Ta ɗan saki murmushi tana yaba kyawun da ta yi. Ɗauke da zumuɗin son ganin al'ummar garin Giwa shi ke ta cika zuciyarta. Tana ji duk ta ƙosa ta isa ta yi ido huɗu da aminanta, su Hanne su yi kwanan hira. Cikin sauri-sauri ta sake duba jakan da ta kammale kayanta a ciki, domin tabbatar da babu abin da ta manta bata ɗauka ba. Sama-sama ta cinye dankalin da ta shigo da shi, ta shanye kunun da har ya fara hucewa. Ta fito daga ɗakin hannunta ɗauke da plate da kwaf ɗin za ta kai kicin. Tana sanyo kanta cikin falon, Gwaggo ita ma na fitowa zuwa cikin falon. Suka dubi juna da murmushi, Najima na saurin faɗin, "Gwaggo, sannu da fitowa. Ai na fito ɗazu kina ɗaki. Na kammala shiryawa Gwaggo, sai tafiya. Bari in ajiye plate ɗin nan in je in yi wa Momi da Dadi sallama. Sai na dawo tana na ɗauki jakan kayana." Cike da gamsuwa Gwaggo ta ce, "Hakan yayi Najimatu. Baki ga yadda kika kyau ba. Yau 'yan ƙauyen Giwa sai sun yaba da kyawun da kika ƙaro." A kunyace Najima ta wuce Gwaggo ta nufa hanyar kicin. Tana mai ƙin duban side ɗin da Adnan Dukku ke zaune yana amsa call. Edi Dukku ya ɗaga kai yana bin bayanta da kallo. Zuciyarsa na wani irin buga cikin sauri. Ya shiga tambayar kansa, uban waye ya ce ta sanyo shiga? Gashi nan ta sako riga da tafi waccan bayyana surar ta ma. Alhali abin da ya hasala shi kenan ya ce ta canja waccan shigar a bayan zuwa wasu kayan. Wai ko yarinyar nan tana da hankali ma kuwa? Ko bata san me yake ji a cikin zuciyarsa ba ne? Ya sake jefa kansa tambayar daidai da fitowarta daga kicin ɗin. Idanunsu suka sake dira a kanta. Idanunsa suka sake dira a kanta. Yana kallon ta daga sama har ƙasa. Wani abu mai tsananin tauri ya maƙare maƙoshinsa. Har yana ji tamkar ba zai iya haɗiye miyau ba. Ta wuce sa zuwa ɗakinta domin ɗauko mayafi. Tana fitowa shi kuma yana shirin ficewa. Sai dai a jikinsa kawai ya ji cewa ita ce. Kamar zai basar ya ƙarasa ficewa daga ɗakin. Sai kuma idanuwansa suka gaza yin hakan. Ya waiwaya yana kallon mayafin da ta fako akan shigar tata, wanda ba shi da maraba da ƙyallen tata. Karon farko da ya ji tsanan irin mayafin ya dira a zuciyarsa. Har yana mamakin yadda aka yi bai taɓa jin hakan ba sai yau ɗin. Sabida irin mayafan su ne dai Hanna ke amfani da su. Amma bai taɓa jin tsanar ganinsa a jikin mace ba sai yau da wannan black ɗin ta yafosa akan wannan shigar da ya yi masifar amsarta. Ya ɗauke ganinsa daga kanta, yana juyawa ya ƙarasa fita a fusace. Najima ta ja ƙaramin tsaki tana faɗi a zuciyarta, "Jarababbe mai shegen girman kan tsiya."
Ta dubi Gwaggo ta ce, "Gwaggo, bari in je in dawo ɗin." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "A dawo lafiya. Ki ce kuma da Kabiru ina jiran saƙon. Ya shigo da safe lokacin kina can kicin." Najima ta jinjina kai ta fito tana taku a nutse har zuwa sai ɗin su Nasirini. Tana sanya kai cikin falon suka kusa zabga karo da Edi Dukku da ke shirin fitowa. Ta ja baya da sauri tana fana, "A'uzu billahi, ka yi haƙuri don Allah." Edi ya ja wani matsiyacin tsaki yana faɗin, "Stupid girl." Najima ta tunzure baki tana jin zafin yadda yake yawan kiranta da stupid ko ya ce nonsense. Kalmomin na mata ciwo domin bata ga laifin da ta yi masa ba. Sai ta shige ciki da sauri tana ji hawaye na son taruwa a idanuwanta. Najimar Gwaggo, wannan kwalliya haka? Duk na ganin baba yake min ne? Dadi ya faɗa hakan sanda Najima ta durƙusa tana gaida shi. Sai ta dago da maɗaukakin murmushi akan fuskarta. Tana jin kunyan maganarsa na kama ta. Shi ma murmushin ya sakar mata yana faɗin, "Ki gaida min da kowa da kowa Najima. Amma kar ki wuce sati guda biki dawo ba. Ba na son wasa da karatu sam." Najima ta jinjina kai ta ce, "Insha Allah Daɗi, ba zan wuce ba. Dadi, na gode, Allah ƙara arziki." Dadi ya amsa yana mai ƙarin ƙaunar Najima tare da yaba nutsuwarta a koda yaushe. Najima na fitowa ɗakin Nasirin ta nufa, suka fito tare zuwa ɗakin Momi. Suna tafe Nasirin ɗin na yaba kyawun da Najima ta yi tana faɗin, "Ko ke fa Naj, gara ki daure ki koyi saka mayafi. Baki ga yadda duk yau kika yi wani irin mugun kyau da class ba." Najima ta ɗan taɓe baki tana murmushi ta ce, "Ki bar jin daɗi na yau ne kaɗai. Shi ma dan na san a motar gida zan tafi, ba tasha za ni in bi motar kasuwa ba. Wallahi da hijab har ƙasa zan zumbula abina." Nasirin ta zabka mata rara tana faɗin, Za ki saba ne nan kusa. Idan na kwashe hijaban na barki da na yin sallah kaɗai." Suka shiga ɗakin Momi suna ta musu a tsakaninsu. Momi da gama shirinta kenan ta sauke idanuwanta akan Najima tana faɗin, "Wow, na cikin yi kyau matuƙa." Najima ta saki murmushi jin kunya ta ce, "Na gode Momi." Ta yi wa Momi sallama akan cewa za ta wuce ta gama shiri. Momi ta dubi Nasirin tana faɗin, "Nasirini, ciro wani bag a drawer ɗin can please." Nasirin ta ɗauko paper bag ɗin ta kawo gaban Momi ta ajiye. Momi ta tura gaban Najima tana faɗin, "Ki kai wa Inna Karima wannan Najima, ki ce duka muna gaida su, kuma kar ki wuce one week please." Najima ta yi godiya sosai suka fito tare da Nasirin da Nabila zuwa ɓangaren Gwaggo. Bayan an fitar da kayan Najima zuwa mota ne suka yi mata rakiya har da Gwaggo zuwa bakin mota. Suna sake nanata mata kar ta wuce sati ɗaya bata dawo ba. Najima ta shiga gaban motar ta zauna tana ji zuciyarta ita ma na karyewa da irin kewarsu da za ta yi. Haka suka dinga ɗaga wa juna hannu sanda Adamu ya harba kan motar zuwa bakin gate. Ranar Saturday da yamma su Hanna suka iso da amarya zuwa Kedi. Daga gidan amaryan ne kuma ta wuto gidan su Edi Dukku. A gajiye ta shiga ɓangaren nasu tana mamakin ganin ƙofar a buɗe. Alamun yana nan bai fita ba. Ta sanya kanta cikin falon nata, bakinta ɗauke da sallama. Adnan Dukku da ke kwance ya miƙe ƙafafuwansa, ya dago kansa ya yi mata duba ɗaya, ya sake maida idanuwansa ya lumshe. Tun jiya ya rasa dukkanin walwala da nutsuwarsa. Tun bayan tafiyar yarinyar ya tsinci kansa cikin tarin kunci mai yawa. Da zaran ya keɓe kansa, tunaninta ke hana zuciyarsa sukuni. Duk yadda zai rintse idanuwansa wannan black face ɗin nata ne zai dinga masa gizo. Yana sake jin zuciyarsa babu daɗi. Zuwa yanzu ba sai an gaya masa cewa soyayyar yarinya ce ya yi wa zuciyarsa shiga sauri ba. Wata iriyar soyayya mai zafi da bai taɓa sa so zai yi kwatankwacin abin da yake game da ita akan wata ɗiya mace ba. Muryar Hanna ta dira a kunnuwarsa sannan ta ƙaraso inda yake kwance. Ta ɗosa na ɗuwawunta bisa sofar da yake kwance a kai. Murya cike da shagwaɓa take faɗin, "Hubbi, are you okay kuwa?" Adnan ya buɗe manyan idanuwansa da suka wani shige ciki. Kamar ba zai tanka ba sai kuma ya furta, "I'm okay Hanna, ina buƙatar kaɗaici ne. Just leave me alone please." Hanna ta taɓe baki cike da takaici ta miƙe tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri." Ta shige daga ciki tana jiyo siririn tsakin da ya saki.
Sai da ta wuce gajiyar da ta kwaso bayan sallar magariba. Sannan ta shiga ta gaida surukarta da Gwaggo. Tare da 'yan matan ta dawo set ɗinta, time ɗin ya fice zuwa masjid. Ba kuma zai shigo ba ta tabbatar sai bayan sallar isha. Duk yadda ta yi tunanin za su kai safiyar Monday kafin su wuce. Sai Edi ya sanar da ita cewa gobe da sassafe za su bi flight su koma. Ya gaji da garin baki ɗaya. Domin duk sanda zai shiga ɓangaren Gwaggo, sai zuciyarsa ta tuno masa da yarinyar. Da zarar kuma ya tuna tana ƙauyensu yake jin wani ƙunci ya mamaye zuciyarsa. Misalin ƙarfe 9 na safiyar Sunday ɗin suka wuce. Hanna na ji duk bata so hakan ba, domin zuciyarta na cika da fargaban yadda za su kwashe da maman Ama akan Sadam alƙali da ke neman shigowa rayuwarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki.